Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake ci gaba da karanto muku littafi mai suna Dr. Shazim. Gabanta ne mummunan faɗuwa jin furucin shi na ƙarshe. Da sauri ta ɗago tana kallon shi da ranannin idanuwanta. Ya Kabir, da gaske kake? Jinjina mata kai alamar e. Fashewa ta sake yi da wani kukan. Da sauri ta tashi ta bar ofis ɗin da gudu, da sauri shi ma ya tashi ya bi bayanta. Ko da ta fita bata tsaya ko ina ba sai bakin gate ɗin asibitin. Tana fita ta yi sa'a samun abin hawa lokacin da ya dakta ya ƙaraso bakin gate ɗin, har ma a daidaitan da ya ɗauke ta ya bar wurin. Dafe kan shi yayi yana faɗin, "Wai me kike so ne Hidaya? Dan Allah kar ki zautar da ni." Haka ita tambatin shi shi kaɗai a bakin gate ɗin da yayi ya gaji. Komawa yayi cikin asibitin, direct office ɗin shi ya nufa. A bakin ƙofa ya samu Maryam ta fito, tsaida ta yi yana faɗin, "Please Maryam, kayan Hidaya zaki ɗauko min." Dakta, lafiya dai? Me ya samu Hidayar? Yanzu muke tare da ita Dr. Shazim ya kira ta. Ba komai, ki kawo min, ina office, ya faɗa ya wuce office ɗin shi. Okay kawai ta ce haɗi da komawa cikin office. Ta tattaro kayan Hidaya ta nufi office ɗin Dr. Kabir da wayarta a hannu tana dialing lambar Hidaya amma ba ta shiga. Tana yin knocking ya buɗe ƙofar, miƙa mishi jakar Hidayan ta tana faɗin, "Dakta, gashi, amma me ya same ta? Ina ta kiran wayarta ba ta shiga." Amsar jakar yana faɗin, ba ta jin daɗi ne, ta tafi gida. Dakta, ai da ka bari sai na tafi mata da kayan nata. A'a, ki bar shi kawai, zan kai mata kafin na wuce gida. To shikenan, Allah ya bata lafiya. Da amin ya amsa. Wucewa yayi yayi barta a nan tsaye, sai mamaki take a zuciyarta tana faɗin, me ya sami Hidaya yanzu yanzu? Allah dai ya sa ba wani abu ba ne ya haɗa ta da Dr. Shazim, dan ta san abin da zai sa Hidaya tafiya a wannan lokacin dole yana da alaka da Shazim, tunda shine ya kira ta. A zahiri kuma ta ce Allah dai ya sa lafiya. Ofis ɗin su ta koma tana ci gaba da dialing number Hidayar amma har yanzu bata shiga ba. Daga ƙarshe ma jin wayar ta yi a kashe. Hankalinta ya ɗan tashi jin wayar a kashe kuma. Miƙewa ta wai me ke faruwa ne? Amma zan je gidan in ji ko lafiya nake kiranta bata ɗauka. Haka tai ta jefa ma kanta tambaya tana haɗa kayanta ita ma. Da ya bar asibitin wani shopping mall ya nufa, parking ya yi ba tare da ya shiga ba, ya fito da wayarsa dialing wata namba wadda ya kira na picking. Sallamar da ya yi kawai ya amsa mishi, sannan ya ce, "Ina waje." Shine kawai abin da ya ce, ya rejecting kira. Bayan kamar sakan 5 sai ga wani matashi ya fito, hannun shi ɗauke da wani madaidaicin kwali, ya nufo motar Dr. Kabir. Yana isowa Dr. Kabir ya buɗe mishi gefen shi, saka kwalin yayi ya mai da ƙofar ya rufe. Zagayowa yayi wurin dakta ya ce, "A sauka lafiya, ranka ya daɗe." Da amin dakta ya amsa haɗi da yi ma motar key ya bar harabar wurin. A bakin gate ɗin gidan yayi fakin, fitowa yayi haɗi da zagayawa, jakar Hidaya da kwalin da ya amso ya ɗauko ya nufi gate ɗin. Kofar da ke jikin gate ɗin yayi knocking, mai gadi ne ya buɗe ƙofar. Kallon Dr. Kabir yayi yana faɗin, "Ranka ya daɗe, barka da zuwa, an wuni lafiya? Ai da kayi wani sai na buɗe maka." Lafiya lau, kar ka damu, wucewa kawai zan yi. Dan Allah wannan saƙon ne nake so ka miƙa wa Hidaya. To shikenan yallaɓai, amma da ka shiga. Karka damu, yanzu dai amshi kayan ka kai mata, ya faɗa yana nuna mai gadin jakar. Amsa mai gadin yayi yana faɗin, "Shikenan ranka ya daɗe, sai an jima." Hannu ya sa aljihu ya ciro 5K ya miƙa mai gadin yana faɗin, "Sai an jima." Hannu mai gadin ya sa ya amsa yana yi mishi godiya. Wurin motar shi ya koma ya shiga, reverse yayi ya bar unguwar. A hankali yake tuƙi har ya kawo wani katon gida, yayi horn a bakin gate. Mai gadi ne ya leko, yana ganin motar ya koma da gudu haɗi da buɗe mishi gate ɗin. Ciki ya shiga da motar a kan fan ɗin fakin. Yana gama fakin ya fito ba tare da ya kashe motar ba, a buɗe ya bar ƙofar haka ma key a jiki ya bar shi ya nufi main entrance ɗin gidan. Gida ne ba ni da gida ba, babba ne sosai dan ya fi gidan su Shazim girma nesa ba kusa ba. Part part ne ga su nan bila adadin. Tsayawa faɗa muku yadda gidan yake ɓata lokaci ne. Ma'aikatan gidan ne suka shiga gaida shi, hannu kawai yake ɗaga musu dan a yanayin da yake ciki ba zai iya magana ba. Da sauri wani matashin saurayi ya nufi motar ya kashe haɗi da buɗe back seat ya ciro mishi briefcase ɗin da laptop. Key ɗin ya zare ya rufe motar da sauri ya bi bayan shi. Falo ne ƙato da royal sofa, akalla za su kai set huɗu, milk color. Upstairs ya nufa, matashin saurayin nan na biye da shi da kayan shi da ya kwaso mishi. Suna zuwa wani ɗan corridor matashin saurayin ya ɗan dakata yana faɗin, "Ranka ya daɗe, ina zan kai maka kayan?" Main falo na, shine kawai abin da ya faɗa yayin da yake tura wata ƙofa da ke cikin corridor. Juyawa saurayin yayi ya nufi wata ƙofa da ke can ƙarshen corridor ya shiga wani falo. Ba laifi yana da girma kamar dai yadda main falo yake, komai na cikin shi brown color ne. Ya tsari iya tsaruwa kan.
Two-seater saurayin ya ajiye mishi kayan ya fice. Katon falo ne sosai, dan da kaɗan falon da suka fara shigowa zai nuna mishi girma da tsaruwa. Wata ƙofa da ke facing ɗin shi ya nufa haɗi da tura ƙofar ya shiga. Nan ma wani falo ne ɗan madaidaici. Lab coat ɗin shi da ke jikin shi ya cire yayi wurgi da ita kan sofa, sannan ya cire top ɗin da ke jikin shi ita ma yayi jifa da ita, ya koma daga shi sai dogon wando da riga long sleeve. Wata ƙofa ya nufa, turawa ya shiga ciki. Masha Allah nace da ganin wannan dankararren bedroom da ke ɗauke da royal bed mai kyan gaske. Komai na cikin bedroom ɗin white color. Faɗawa yayi kan gadon yayi kwanciyar rubda ciki, ya rasa me ke mishi daɗi a duniyar nan. Gaba ɗaya ji yake ya tsani kanshi. Magana ya shiga yi da zuciyar shi: "Me yasa Hidaya zaki yi min haka? Gaba ɗaya kin gama zubar min da mutunci. Dan me zaki ki karɓar soyayya ta ki ce wai Shazim kike so? Wai da me Shazim ɗin nan ya fi ni ne da har za ta iya cewa tana son shi amma ni ta ki karɓar soyayya ta?" Haka ya ci gaba da sakawa yana kwancewa, da ya juya kaɗan ya buga tsaki. Tura ƙofar bedroom ɗin aka yi, wata mata ta shigo sanye take da lace ɗinkin doguwar riga, hannunta riƙe da kayan shi da ya zubar a falo. Bakin bed ta samu ta zauna. "Auta, me ke damun ka ne ka zubar da kaya a falo sannan ka zo nan ka kwanta? Lafiya dai ko?" Shiru yayi, bai ce komai ba, bai kuma juya ba daga kwanciyar da yayi. Kayan da ke hannunta ta ajiye gefen gado, sannan ta hau kan gadon. Hannu ta sa ta shiga shafa sumar kanshi, cikin lallashi ta fara magana. "Wani mai tsautsayin ne ya taɓa ɗan gidan momi yau ya kwana a kulle? Faɗa min wane ne yanzu na ɗau mataki a kan shi. Ka ji ɗan gidan mama, ko na kira yayyanka ne?" Shiru yayi, nan ma bai ce mata komai ba. "Yanzu auta, har akwai ɓacin ran da zaka shiga ka yi fushi da mominka, tana magana ka yi banza da ita?" Sai a lokacin ya ɗago da kanshi ya kalle ta ba tare da ya ce komai ba. Murmushi ta tana faɗin, "Me ke damun bugun zuciyata ne? Faɗa min na ji yanzu na yi maganin sa." Hawaye ne suka kwararo daga idon shi. Dukar da kai yayi ƙasa da sauri ta sa hannu ta taro fuskar shi tana, "Ya salam auta, me zan gani haka? Wa ya ɓata maka rai ne har haka ya sa ka zubar da hawayenka? Maza ka faɗa min ko waye yanzu na ɗau mataki." Saboda samun auta kuka da yayi. Faɗawa ya jikinta yayi hugging ɗinta so tightly. Fashewa yayi da kuka kamar wani ƙaramin yaro. Shafa bayan shi ta shiga yi. "Dan Allah ka daina wannan kukan, ka faɗa abin da ke damun ka, ko so kake nema ka saka ni kuka? Ka san kukanka tashin hankali ne a gare ni." Ajiyar zuciya ya shiga saukewa, cikin muryar kuka ya fara magana ba tare da ya raba a jikin shi da nata ba. "Momi, ashe wahalar banza nake, ba ni take so ba." Yana faɗin haka ta fahimci akan Hidaya yake magana, don komai nashi na rayuwa ta sani, ko shawara zai yi da ita yake yi, babu wani sirrin shi da bata sani ba, baya iya ɓoye mata komai. "Ban gane ba, ita ce ta ce maka ba ta son ka?" Raba jikinsu yayi, komawa yayi ya kwanta ya ɗaure kanshi saman lap ɗinta. Shafa sumar kanshi ta shiga yi. "Ka kwantar da hankalinka babana, na san tana son ka, babu wata ƴa mace da zaka ce kana so a duniyan nan ta ki amincewa da kai. Insha Allahu Hidaya matarka ce, ba ta da wani miji a duniyan nan bayan kai." "To ai momi, yau da kunne na na ji ba ni take so ba." "Ba kai take so ba, to wa take so?" "Momi, Shazim wai take so ba ni ba." "Shazim dai?" "Eh momi, shi tace tana so." "To fa ana wata ga wata. To shi Shazim din yana son ta ne?" "A'a momi, ai ya san ina son ta, kuma ma an yi mishi mata a family din su." "To ai ta kwana gidan sauƙi, tunda shi din ba wai yana son ta ba ne, kuma har ka ce an yi mishi mata. Amma momi, ta zubar min da mutunci, kullum faɗi nake tana da kamun kai, tana da nutsuwa, amma ta buɗe baki ta ce tana son wani ba ni ba. Kar ka damu, ina tunanin bata san kana son ta ba ne, ai baka faɗa mata ba. "Momi, na faɗa mata, kin manta ne? Yanzu dai ka kwantar da hankalinka, ni zan san yadda zan yi, zan sanar da daɗin ku, insha Allah zaka aure ta, kar ka damu kaji." Ta faɗa tana share mishi hawayen da suka ɓata mishi fuska. Murmushi ta yi haɗi da jan gemun shi ta ce, "Babana, ka fa girma, ka rage wannan yarinta, ko so kake ɗiyar tawa ta raina min kai ne?" Ta faɗa haɗi da lakuce mishi hanci. Murmushi yayi haɗi da cewa, "Momi, ai ba zan yi a gabanta ba, ke kaɗai zan wa, tunda daman ke maganin kuka na ce. Duk da haka dai kar ka haifa min jikoki masu kukan banza kamar kai." Murmushi yayi, "Momi, har kin fara maganar jikoki duk wanda ke a gabanki?" "To babana, idan ban yi maganar su ba, maganar me kake so na yi? Jikoki kuma ai na babana na daban ne." "Haka ne my lovely mom. Tashi ka je ka watsa ruwa, abinci na nan kan dining yana jiran ka." "Momi, ni a nan zan ci." "To shikenan, tashi ka je ka yi, amma ka kusa daina shigar min toilet." "Kai momi, saboda me?" "Saboda ka girma, ka kusa aje iyali." Ta bashi amsa haɗi da miƙewa ta bar bedroom ɗin tana fita. Shi ma ya tashi ya nufi toilet ɗin. Bayan kamar minti 15 ya fito jikin shi sanye da towel. Ficewa ya daga bedroom ɗin ya nufi falo. Zaune ya samu momi ita da su ya Mustapha yayyen shi. Su bakwai ne 'ya'yan momi, maza biyar mata biyu. Dr. Kabir shine ƙaramin kanin su, shi kadai ne bai yi aure ba. Ya Mustapha shine babba, sai Umar, Khalid, Aliyu, Safina, Azima, sai Dr. Kabir. Duk a cikin gidan maza suke zaune da matansu. Bin shi da kallo suka yi. Ya Mustapha ne ya ce, "Yau ina ganin ikon Allah, wai kai daman har yanzu baka girma ba? Wanka a bedroom din momi ko kunya?" Turo baki yayi gaba yana faɗin, "Wallahi da na san kuna nan da ban fito ba, hakan nan ku Mutum sakat. Rike baki ya Umar yayi yana faɗin, "Allah ya shirye ka Jiniyo," da yake haka suke ce mishi. "Amin," ya ce yana murguɗa ma ya Umar ɗin baki kamar wata mace. Tsaki ya Khalid ya ja ba tare da ya ce komai ba. Ya Aliyu kuwa cewa ya, "Gaskiya ku ƙyale shi ya huta. Idan bai mamomi da mu ba, wa zai yi mawa? Bar shi ya shana, wata rana sai labari." Matsowa Kabir yayi kusa da Aliyu yana faɗin, "Yauwa ya Aliyu, shi yasa nake son ka, mu kuma baka son mu ko saboda muna faɗa maka gaskiya," ya Khalid ya faɗa. Ya Mustapha ya ce, "Ai shi ma jirgi ɗaya ya kwaso shi, shi da Aliyu, dama ce kawai shi ma bai samu ba. Faɗi kanka tsaye, da a ce ni ne shi sai na yi abin da ya fi wanda yake yi Allah," ya Aliyu ya faɗa. Momi dai na gefe sai murmushi take tana kallon su. Ya Aliyu ne ya ce, "Ka ji autan momi, tashi ka je ka sa kaya ka dawo nan. Na san baka ci abinci ba, ka zo da kaina zan baka a baki. Allah dai wadaran naka ya lalace, yanzu wannan katon zaki ba abinci a baki, amma dai gaskiya ka ji kunya Aliyu." "A'a ya Khalid bari, wani irin na ji kunya? Ba wata kunya da na ji, ƙanina ne fa, ko ba haka ba momi?" ya faɗa yana kallon momi da ke bin su da ido. "Rabu da shi Aliyu, na lura adawa yake da babana." "Haba momi, wani irin adawa? Wannan katon ne za a ba abinci a baki? Ai ba haramun ba ne, idan kai ba za ka bashi ba sai ka bar mai bashi ya bashi. Allah ma ya kiyaye na zauna ina ba Jiniyo abinci a baki sai ka ce ban da aikin yi. To ni zan bashi idan kai ba za ka iya ba. Je ka sa kaya kaji autan momi," ya Aliyu ya faɗa yana kallon Dr. Kabir. Gwalo Dr. Kabir ya yi ma Khalid tsaki ya Khalid ya ja yana faɗin, "Wallahi ka ji kunya, ƙato da kai kana abu sai ka ce wata mace." Dariya su ya Mustapha suka yi suna faɗin, "Da gaske dai adawa kake da shi." Tsaki ya Khalid ya ja ba tare da ya ce musu komai ba, kwata-kwata baya son ganin Kabir na taɓara, abin haushi yake bashi. Shaf shaf ya sa kaya ya dawo falon, samun su yayi zaune a dining su duka har da Daɗi wanda shigowar shi kenan. Kusa da Daɗi ya je ya zauna, shafa kanshi Daɗi yayi yana faɗin, "Likita bokan Turai, yau da wuri aka dawo kenan." "Eh Daɗi." "Sannu, to ya aikin?" "Alhamdulillah Daɗi." "To masha Allah," Daɗin ya faɗa. "Juyo na baka abinci kar ya Khalid ya ji daɗi," ya Aliyu ya faɗa yayin da yake ɗebo abincin a spoon. Buɗe baki Kabir yayi, ya Aliyu na bashi a baki, Daɗi ma na bashi, sai murmushi yake yana ma ya Khalid da ke jifan shi da harara gwalo. Ƙarshe dai da ya gaji da ganin abun kunya, jifan shi yayi da spoon, da sauri ya duƙe yana faɗin, "Wayyo Allah Daɗi zai cire min ido. Wallahi zan sa kafar wando ɗaya da kai Khalid idan baka fita harkar Junior ba." "Haba Daɗi, baka ga yadda ya ƙara sangarcewa ba? Kuma fa duk kuna goya mishi baya ne." "An goya mishi bayan," Mami ta faɗa. Shiru Khalid yayi bai sake cewa komai ba. Dakta kuwa sai murmushi kawai kamar wani zautacce. Haka suka ci gaba da lunch suna fira cikin nishaɗi. Da suka gama kan kujera suka koma, Momi ke sanar da Daɗi maganar Hidaya. Haƙuri ya ba dakta ya kuma ce insha Allah zai yi iya bakin ƙoƙarin shi ganin ya amsar mishi auren Hidaya. Da Daɗi ya faɗa haka da sauri ya rungume shi yana faɗin, "Nagode sosai Daɗi," saboda sangarta da rashin kunya har da surawa. Siya Mustapha na yi mishi dariya, ya Khalid kuwa banda tsaki babu abin da yake. Wannan ahali akwai nishaɗi a tattare da rayuwarsu. Allah ya dawwamar da farin ciki a gare su. Hidaya, ina taya ki murna idan kika shigo wannan ahali, mata mata ga Jiniyo ɗan gatan Momi da Daɗi da Siya Khalid. Haka suka ci gaba da fira cikin nishaɗi sai da lokacin sallah ya tukun suka nufi masallaci. "Wai Hidaya, zaki buɗe ƙofar nan ne ko sai ranki ya ɓaci?" Zuwa ta yi ta buɗe ƙofar, idanuwanta duk a kumbure alamar ta ci kuka. Tana buɗe ƙofar ta ta koma ciki. Bin bayan ta Umma ta tana faɗin, "Yanzu abin da kika yi kina ganin shine daidai ko? Wai zaki faɗa min abin da ke damun ki ko sai na kira abban ku?" "Umma, kaina ne ke min ciwo." "Ƙarya kike Hidaya, har ni zaki ɓoye ma damuwarki?" "Umma, ki yarda da ni, kaina ne ke min ciwo shikenan." Shine abin da Umma ta faɗa. "Ki je to ki watsa ruwa, ki zo ki ci abinci ki sha magani." Umma na gama faɗa ta fice ta bar bedroom ɗin. Komawa ta yi ta kwanta a rigingine, kanta na kallon silin. Ta yi shiru gaba ɗaya ta rasa me ke damunta. Da gaske Dr. Kabir yake an yi ma Shazim mata a familin su? Hawaye ne suka gangaro mata daga cikin idanuwanta. Hannu ta sa ta share. Turo ƙofar ɗakin ta aka yi, tsaye ta yi tana binta da kallon. Daga baya ta shigo, zama ta yi kan gado. Ta dai ji alamar shigowar mutum amma bata san waye ba, duk a tunaninta Umma ce. Sai da ta ji shiru ne yasa ta tashi daga kwanciyar. Zuba mata ido Maryam ta yi tana ta kallonta. "Lafiya kike min wannan kallon?" ta faɗa cikin kasalalliyar murya. "Idan ma da akwai abin da yafi kallo, kin cancanta Hidaya. Yanzu kan dakta kike sa ma kanki ciwon da zai zame miki masifa a rayuwa. Me yasa ba za ki rabu da shi ki kama wanda ke son ki? Na ga dai ba wani abu da Dr. Shazim zai nuna ma Dr. Kabir, kuma tun da kika ga kina roƙon Allah amma kuma baki samu abin da kike so ba, ki haƙura mana. Ina ga haka shine mafi alkhairi a rayuwarki." "Maryam, amma kin fi kowa sanin yadda nake son Dr.
Me zai sa ki ce in rabu da shi? Idan baki rabu da shi ba ya zaki yi, Hidaya? Ba fa a so dole, kin sani. Tunda kika ga ya nuna baya ra'ayinki, ki haƙura mana ko dan ki sama ma kanki sauƙi. Ni dai shawarar da zan baki shine ki fitar da shi a zuciyarki, ki roki Allah idan har Dr. Kabir alkhairi ne a rayuwarki Allah ya tabbatar miki. Amma idan kin ji maganar gaskiya, ina son dakta so mai ƙarfi wanda nake ji ba zan iya daina son shi ba. To ai kuwa kina da aiki mai girma a gabanki. Ba wani aiki, insha Allah zan ci gaba da roƙon Allah, wata rana zai so ni. Gaskiya Hidaya ba kya cikin hankalinki. Naga Allah kika roƙa akan shi ba alkhairi ba ne a rayuwarki ya sauya miki da alkhairi. Yanzu ga alkhairin ya zo amma kin kasa fuskantar gaskiya. Ba zan ɓoye miki ba Maryam, wallahi ba na son Dr. Kabir. Idan na ce na amince da soyayyar shi zan cutar da kaina ne kawai tunda ba na son shi. Ba cewa nake amince da shi ba, a'a, ina so ki fitar da tunanin Dr. Shazim a zuciyarki, ki roƙi Allah idan har Dr. Kabir alkhairi ne Allah ya tabbatar miki. Amma kina ɓata lokacinki ne akan Shazim. Ba za ki gane yadda nake jin shi ba ne a raina Maryam. Ba zan gane ba ko dai ba za ki gane ba. Haka suka ci gaba da magana a tsakaninsu, kowa so yake dan uwan shi ya fahimce shi, har dai Umma ta shigo ta same su. Tana shigowa suka yi shiru, bin su da idanu ta daga baya ta ce, Maryam, dan ba mu minti 2, babanta na son magana da ita. Da to Maryam ta amsa. Kallon Hidaya Umma ta ce, tashi ki wuce, abban ku na kira. Gabanta ne ya faɗi, yanzu idan Abba ya tambaye ta me ke damunta me za ta ce mishi? Umma, na ce miki fa kaina ne ke min ciwo kawai. Zaki tashi ki wuce ko kuwa? Tashi ta yi ta nufi ƙofa ta fice zuwa falon abbanta. Zaune ta same shi kan kafet yana duba jarida. Sallama ta yi ta shiga ciki. Amsa mata sallamar yayi yana nuna mata wurin zama. Zama ta yi inda ya nuna mata kusa da shi. Gaishe da shi ta fara, daga bisani ta ce, Abba gani Umma ta ce kana kira na. Me yasa kika dawo gida yau da wuri? Sannan me ya same ki a wurin aikin naku da har yasa kika dawo gida kina kuka? Sannan me haɗin ki da Kabiru ɗan gidan minista mai wada da ya kawo miki jakarki? Sannan wannan kwalin na menene? Ya faɗa yana nuna mata jakarta da wani ƙaton kwali da ke gaban shi. Gabanta ne yayi wani mummunan faɗuwa, ji kake daram a zuciyar sai faɗin me ya kawo dakta gidan nan, sannan wannan kwalin na menene? Katse mata tunani yayi ta hanyar cewa, da ke nake magana kin yi min shiru. Abba, bana jin daɗi ne, kaina na ciwo shine na dawo gida. To shi wannan kwalin na menene? Hidaya, kin san dai bana wasa da ke ko? Lokacin da Dr. Kabir ya zo ashe Abba na bayan shi har ya ba da jakar da kwalin. Da ya tafi ne ya tambayi mai gadi kayan me Kabir ya bashi. A nan ne ya sanar da shi cewa Hidaya ya ce a ba. Eh Abba, da gaske nake maka, ba da lafiya ne shine ya ɗauko min jakata, wannan kayan kuma na Maryam ne. Yau kika fara rashin lafiya ne da zaki kama kuka? Shiru ta yi. Idan kika bari na bincika na gano ta kamaimai abin da ke damin ki ba za ki ji da daɗi ba. Da gaske nake Abba. Shikenan, ɗauki jakarki da kwalinki ki wuce. Da to ta amsa haɗi da ɗaukar jakarta da kwalin ta fice. Da Umma ta ci karo da za ta shiga fat ɗin Abba. Fuskar ta a ɗaure babu alamar sassauci, ba sa shiga ta yi ta ce, biyo ni, ina son magana da ke. Kawai ta faɗa. Ajiye kwalin ta yi a main falo ta bi bayan Umma har bedroom ɗinta. Tsaye ta samu Umma a bakin gado. Kallon ta Umma ta ce, Hidaya, me haɗin ki da Kabir yaron mai wada? Umma, ba komai, kar ki yi min ƙarya Hidaya. Maryam ta sanar da ni duk abin da yake faruwa. Umma, Maryam ƙarya take. Ƙarya? Maryam ɗin ce za ta yi miki ƙarya? A'a Umma, ki shiga hankalinki da ni. Hidaya, kin ji na faɗa miki. To Umma, tafi, amma ba wai mun gama maganar ba ne, kina ji na ko? Eh Umma, ta faɗa haɗi da kama hanya ta fice. Da idanu Umma ta fita da harara har ta fice. Ɗaukar kwalin ta yi da jakarta ta wuce ɗakinta. Zaune ta samu Maryam kamar yadda ta bar ta ɗazu. Mai da ƙofar ɗakin ta yi ta rufe, tana zuwa tsakiyar ɗakin ta yi jifa da kwalin har da jakarta. Da sauri Maryam ta kalle ta tana faɗi, ke kuma lafiya, me ya same ki kike jifa da kaya? Ki bar ni kawai Maryam. Wai ashe dakta gidan nan ya zo har Abba ya gan shi? Wani wawan tsaki Maryam ta ja tana faɗin, aikin banza da wofi shine zaki shigo kina wannan jifar da kaya. Wai dan Allah me laifin wanda ya ce yana son ka ne? Kuma ke ma kin san in ba dan so ba ne wallahi ba zai ce yana son ki ba. Kawai dan Allah ya jarabce shi da son ki ne shine zaki rinka yi mishi wannan wulakancin. Maryam, na lura ba za ki taɓa fahimta ta ba. Ni in dai akan wannan haukan da kike yi ne ba zan taɓa fahimtar ki ba. Kuma ki sani zan sanar da Umma duk abin da ke faruwa tsakaninki da Dr. Shazim. Kin dai san abin da zai biyo baya idan ta ji kin buɗe baki kin ce kina son wani ɗa namiji. Maryam, bana son irin wannan wasan. Ke yanzu sai ki faɗa mata kina wasa ne, ki ci gaba da wulaƙanta dakta ki gani idan ban faɗa mata ba. Ke har ma abin baraki ba sai na ce kin yi wallahi. Komai zaki ce sai dai ki ce, amma maganar gaskiya bana jin son dakta a zuciya. Zaki ma koya ne malama. Kwalin menene wannan da kika jefar? Maryam ta faɗa yayin da take nufar kwalin da ke ƙasa a yashi. Ɗaukar shi ta yi ta buɗe, wani kyakkyawan teddy bear ne pink sai heart fari a gaban shi. Cikin shi an rubuta "I'm sorry dear."
Da baƙin fenti. Kwashewa Maryam ta yi da dariya tana faɗin, "Soyayya ruwan zuma lallai dakta," ta faɗa haɗi da sake buɗe kwalin ta fito da sauran kayan da ke ciki. Sweet ne da uban chocolate masu ɗauke da sori a jikin ledojinsu. Ba Maryam ba, har ita kanta Hidaya sai da ta dara. "Amma fa dakta na matuƙar son ki Hidaya," Maryam ta faɗa yayin da take buɗe wani chocolate ta kai baki. Taɓe baki Hidaya ta yi, "Ke kika ga haka? Wai ke har yanzu kina akan bakanki na baki son shi?" Kwanciya ta yi haɗi da juya mata baya ba tare da ta ce komai ba. Binta da ido Maryam ta yi tana faɗin, "Kar ki fasa, za ki sha mamakin abin da zan yi miki kuwa. Ke Maryam, kin daɗe baki min baki ba abin da zaki yi ba. Ana so dole ne? Haka kika ce?" "Eh, haka na ce." Tashi Maryam ta yi za ta fice, da sauri Hidaya ta riƙo ta. "Wai ke yanzu ko kunya baki ji sai ki je ki faɗa amma?" "Sakarni," Maryam ɗin ta faɗa tana fusgewa daga riƙon da Hidayar ta yi mata ta nufi ƙofa. A su kwana Hidaya ta riga ta isa bakin ƙofar. Abun ma dariya ya so ya ba Maryam, amma sai ta ɗaure fuska ba ta yi ba, ta ce, "Ki matsa min a gabana." "Wallahi ba zan matsa ba tunda ke baki san wasa ba." "Wasa ko? Za ki ga wasa," Maryam ɗin ta faɗa tana ƙoƙarin janye Hidaya. "Da Allah Maryam, ki yi haƙuri, wasa fa nake." "Ina ruwana da wasan ki? Ni ba ni hanya na wuce." Haka suka yi ta jayayya har Umma nokin ta Hidaya sai roƙon Maryam take akan dan Allah kar ta faɗa Umma. Gajiya Umma ta yi ta sake wani nokin ɗin tana faɗin, "Wai lafiya kuke da ba za ku buɗe min ba?" Da sauri Hidaya ta sa hannu ta buɗe tana yi Maryam alama da ido akan dan Allah kar ta faɗa Umma. Umma na shigowa kallon su ta yi tana faɗin, "Lafiya ku na ga duk kun yi wani tsaye cirko cirko?" Hidaya ce ta yi caraf ta ce, "Ba komai Umma, magana miki." "Magana ce har sai kun zo bakin ƙofa?" Maryam ta ce, "Tafiya zan yi ne dama. Ga abinci can a dining, ki bari sai kin ci sai ki wuce gida." "Na ci abinci Umma kafin na fito daga gida dama, saboda na ga ta dawo ne da wuri kuma ina kiranta bata ɗauka ba, shi yasa nake tunanin ko lafiya." "To shikenan, ki gaishe da mamar ku, za ta ji insha Allah." Jinjina kai Umma ta yi haɗi da ficewa ta bar ɗakin. "Shine zaki wani ce zaki tafi? Idan ban tafi ba me zan yi miki ne? Ko so kike na zauna ki ci gaba da ɓata min rai? Haba dan Allah, wani irin ɓacin rai kuma? Ko ma dai menene, ni tafiya zan yi, amma aikin tsaya na baki wancan kayan bana so." Shine kawai abin da Maryam ta faɗa. Ƙofar ta nufa ta buɗe, bin bayan ta Hidaya ta yi tana ba ta haƙuri amma ta ƙi sauraron ta. Ba yadda ta iya, haka Maryam ta tafi ba tare da ta amshi chocolate ɗin ba ko ban kwanan arziki ba su ba. Juyawa ta yi ta koma ciki dining ta nufa wurin Umma. A can Katsina kuwa Abi ne da Uncle Ahmad da Uncle Mustapha zaune a falon suna magana. Uncle Mustapha ne ya ce, "Yaya, yanzu yaushe zaka tafi kenan?" Amsa Abi ya bashi da wannan week ɗin nace, amma yanzu ina jin sai wani week ɗin saboda Safwan da za su shigo gobe. "To shikenan, Allah ya kai mu." "Da amin," Abi ya amsa. Uncle Ahmad ne ya ce, "Wai yaya, idan sun zo su Safwan ɗin a nan za su zauna?" "Eh mana Ahmad, idan ba a nan ba ina za su zauna?" "A gaskiya yaya, da zaka ji shawara ta da ba su zauna a nan ba." "Saboda me yaya? Bawan Allah rayuwar shi tana cikin hatsari, sai nake ganin zaman shi a nan kamar akwai ganganci." "Ahmad, ba wani ganganci, na san dalilin da yasa na ce ya zauna nan." "To shikenan yaya, ba wani abu, Allah ya bashi lafiya." "Amin, shine kawai. Yaushe zaka koma Abuja ne?" Abi ya tambaya. "Tunani nake ranar Friday zan tafi." "Okay, Allah ya kai mu. Wai admission din su Aima shiru?" Uncle Ahmad ya ce, "Ina jin basu fara badawa ba, kuma kaga late aka nemar musu admission din, amma na san ba zai wuce wannan week din ba tunda makarantar next month suke fara lectures." "To shikenan, Allah ya kai mu da rai da lafiya." "Amin," suka amsa su duka. Dadi ce ta fito ta zo wurin su ta zauna kan sofa, gaishe da ita suka yi, amsawa ta yi da kulawa a fuskar ta sannan ta ce, "Me ake tattaunawa ne tun ɗazu?" Uncle Ahmad ne ya ce, "Magana muke ta yadda za mu nemo miki yaron ki. Maimakon na ji kun ce kun nemo shi sai ku ce magana kuke ta yadda za ku nemo shi. Na lura so kuke mu sa kafar wando ɗaya da ku kafin ku nemo shi." Abi ne ya ce, "Ba sai an kai ga haka ba. To yaushe za ku kawo min shi gidan nan?" "Insha Allah nan ba da jimawa ba, don wannan satin zan tafi Kaduna, to amma saboda zuwa Safwan ya sa na fasa sai wani satin." "Allah sarki, gobe ne kenan za su zo, to Allah ya kawo su lafiya." "Amin," suka amsa su duka. Hira suka shiga yi cikin nishaɗi har sai da lokacin sallah azahar yayi sannan suka nufi masallaci. Dadi kuma ta nufi ɗakinta. To mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Dr. Shazim.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood